Wani abu wanda in za mu ba da satar amsa ga su shugabanninmu, musamman na yanzu. 'Yan arewa ba su da wani ƙiyayya ko wani gilli ko wani mummunan abu ga shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Malam, ba su da shi. Abin da ya dame su a wancan lokacin mulkin shi, ya za a yi a tsayar da rashin tsaro da tashin bama-bamai. Iya ɗan arewa, iyakar abin da arewa take nema a wurin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan cewa a tsaye da kashe-kashe, a daina tashin bama-bamai, jami'an tsaro da aka sa mana shinge a cikin garuruwa da titi a ɗauke su.
Shi sa ka ji na gaya maka so da yawa shi ya ne.
Kenan abin da arewa take nema. Ba tashi tunanin za a ɗauki mataki ba sai bayan wuri ya ƙure. To su ma na yanzu yana daga cikin ƙalubalen da su arewan take buƙata daga gare su, cewar a samar da tsaron nan fatun kafin wuri ya ƙure. Malam.
To ai shekara nawa, Malam Abubakar, ana yi? Ai ya mai kamar zuwa akan aika. An je an tura an sake dawowa. Da yawa muna kallon irin wakilcin da ake, Malam Abubakar.
Eh.
A cikin rashin tsaron nan ake kwana ake tashi. Duk wanda fa kaga ya tashi har ya je gurin sana'arsa, Allah ne ya tashe shi. Allah ne ya tsare masa hanya, Allah ne kuma ya dawo da shi lafiya. Amma ba wai wani abu ba ne da aka samar masa lafiyayye ingantacce da zai tsare shi tun daga gidansa har ya je inda zai je ya dawo lafiya ba. A hukumance babu wannan abu da aka yi masa.
Mm. Mm.
Babu. Allah ne cikin tsarewarsa da kariyarsa yake tsare bayan Allah.
Mm.
In mutum manomi ne, Allah kai shi gona ya dawo lafiya cikin iyalansa. In mutum ɗan kasuwa ne haka, in mutum ma'aikaci ne haka. Hanyoyi kalle su, Malam Abubakar. Yanzu kalli hanyar mu da ake yi.
Mm.
Ba mu da wani mutum ɗaya a wannan yankin da zai yi magana akan wannan aikin da ake yi. Mutum nawa aka ce wanda rayuka aka salwantar a sakamakon aikin, kuma har yanzu ba gama shi aka yi ba.
Mm.
To sai ga kamar wani abu ne na ajanda na musamman da aka tsara don a yi shi da gangan, ba wai don an kasa ba ne. Wannan wasu abubuwa ne da aka zauna a takarda, aka baje akan teburi, aka tsara plan, kuma ake bin sa ɗaya bayan ɗaya. To talakan ƙasar nan ba shi da kowa in ba Allah ba, kuma Allah shi ne zai masa maganin duk wani azzalumi. Kuma batun zaɓe, ba za a ƙi yin zaɓe ba. Kowa ya shiri ya fito ya zo ya zaɓe. Amma dai tabbas kamar yadda ɗazu kake ishara, duk wanda ya zamanto shugaba ne ko wakili ne, in dai bai yi aikin ƙwarai ba, ya je ya zaman shi a Abuja, to fa zai dawo cikin mutane. Duk wanda ya iya allansa ya wanke, zai gani a ƙwaryar abincinsa, zai gani za a zaɓe shi ko ba za a zaɓe shi ba.
Mm. Mm.
Ƙwarai da gaske. Amma mutane ba dabbobi ba ne mala. Yau ko dabba ce ake mata irin abin da ake wa ɗan adam a wannan ƙasan, wallahi tallahi an gama wulaƙanta wannan dabbar, an ci mutuncinta. Annabi sallama cewa in za ka yanka ta fa sai ka wasa wuka, sai ka ji tausayinta, kamar ta kaza. Ya ce wal yuhidda ahadukum shafratahu, haka annabi ya ce ba, wal yurih zabihatahu. Ka wasa wuka dan ka hutar da dabba kar ta wahala lokacin da zaka kashe ta. Kisa zaka yi mata amma na ibada ba, na kusantar Allah, ka yanka ta don kusancin Allah. Annabi sallama ya ce sai ka wasa wuka dan ta ji daɗi ta mutu cikin sauƙi. Amma yau ɗan adam ne wala a ƙasar nan, mutanen nan sun sa ɗan adam ya haƙa wa kansa kabari da kanshi, kuma sun kashe shi, sun mai da ƙasa sun rufe. Su sun fi ƙarfin ma ba za su haƙa kabarin da kansu ba. Shi ɗan adam ɗin da kansa, shi da wanda aka gama ɗin aka yi garkuwa da shi, shi zai ainihin haƙa kabarin da kansa.